Abdullahi Lawan. Da farko, don Allah zan roƙi ku gafarce ni da irin Hausa na da zan yi. So kuma ya bani takarda ne a nan in karanta muku, don ya ce in ba ku haƙuri, it's unfortunate akwai wasu abubuwan da za su hana shi halartar da ya so ya zo, but unfortunately it's unavoidable, ba zai iya halarta ba. So ya bani takarda ya ce in zo in karanta a nan. Sannan kafin in fara, ya faɗa ya ce in gaya muku a nan aikinmu bincike ne kuma ƙofofinmu a buɗe suke. We welcome kowa da yake da ƙorafi, ƙwaƙƙwaran ƙorafi kuma da hujja. We are open, za a karɓa kuma insha Allah EFCC ta yi a da, tana yi yanzu, za ta yi kuma a gaba, za ta bi kowaye har muddin akwai dalilin da zai sa a bincike shi. So we are ready and we are prepared. So zan fara karanta jawabin shi. Ya fara da cewa: "Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu girma manyan baki da suka samu damar halartar wannan wajen wannan muhimmin taro, ina muku matuƙar sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Hakika ina cike da farin ciki da samun damar kasance bako mai jawabi a wajen wannan muhimmin taro mai taken inganta rayuwar matasan Sokoto, waɗanda insha Allahu muke fata za su kasance shugabannin gobe, bisa la'akari da irin muhimmancin da suke da shi a cikin al'umma. Jama'a maza da mata mahalartar wannan taro, a duk lokacin da muka samu dama irin wannan, hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, mukan ji daɗi sosai, domin hakan yana ba mu damar yi wa al'umma bayani akan buƙatar shigowar al'umma a ƙoƙarin da muke yi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Muna neman goyon bayan wajen faɗakarwa da wayar da kan al'umma akan irin illar cin hanci da rashawa. Abu ne wanda ya zamo wajibi, kasancewar za mu ci gaba da yin bincike akan waɗanda suke rubda ciki da wawuran dukiyar al'umma a ƙasa. Hakika muhimmancin wannan taro ya fi gaban a nanata, musamman a wannan lokaci da ake matuƙar buƙatar haɗa hannu wuri ɗaya domin yaƙar wannan annoba da ta cin hanci da rashawa. Babu ko shakka, babu wata al'umma ko ƙasa da za ta iya samun ci gaba a duk lokacin lamarin cin hanci da rashawa suka yi mata katutu a cikin al'umma. Tabbas cin hanci da rashawa abu ne da ke haifar da samun rashin kyakkyawar shugabanci da tafiyar da al'ummar gwamnati, sorry, shugabanci da tafiyar da al'ummar gwamnati marasa nagarta. A bisa dalilin haka ne ya sa talauci ya yi wa ƙasarmu Najeriya, ya yawaita a ƙasarmu Najeriya. A kan ƙoƙarin da muke yi wa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, tabbas akwai ƙalubale masu tarin yawa da yaƙin, domin cin hanci abu ne da masu aikatawa, aikata cin shi, abu ne da masu aikatawa suke mai da martani to ga ta kowace fanni, kuma ina iya bakin iyawansu. Masu girma manyan baki, hukumar EFCC ba wai tana bugun gaba wai ta san komai ba ne. Har yanzu ƙofar mu a buɗe take akan suka mai ma'ana duk da kuma bayanai kan yaƙi da cin hanci da rashawa domin al'umma su farka daga barci. Mu a matakin wannan hukumar muna ƙoƙarin wayar da kan matasa da sauran al'umma kan irin ƙalubalen da ke gabansu na bayar da goyon baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Sanin kowa ne matasa suke kaso mai rinjaye a cikin al'umma, akwai buƙatar su bayar da tasu gudumawar Ga ƙoƙarin gwamnatin Shugaban Buhari na yaƙi da cin hanci da rashawa. Bisa la'akari da wannan da muhimmancin da ke tare da matasa ta wannan karni, wannan hukumar ta iya tamu ta EFCC, tare da haɗin kai gwiwa da shirin matasa masu yi wa ƙasa hidima, wato NYSC, a kwanan baya mun yi shirin wata tattaki na matasa miliyan 10 a dukkanin jihohin ƙasar nan, a haɗe da birnin tarayya Abuja, domin wayar da kan illar cin hanci da rashawa. Daga ƙarshe, ina kiran gare ku da ku bayar da taku gudumawa ta hanyar bayar da sahihiyar bayanai akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Shirin nan ta kwarmato, whistleblower kenan, yana nan daram domin sauraron tsegumin.
A ba tsegumi na ba, gaskiya ta.